أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da yi mana jagora. Abin da ya shafi bushewar gaba na mata da kuma infection mai musu kace-kace a gaba da ƙurajen gaba da waye da waye, ina fatar wannan abin da za mu faɗa zai zamanto shine kusan ko ba zama na ƙarshe ba, zai zama wani kusa da ƙarshe, domin mun faɗe shi to amma kusan ana samun kuskuren haɗawa. Abin da ya jawo haka kuma tambayoyi da suke yawa akan abin da muka faɗa. Shi yasa yau za mu yi shi dalla-dalla, ki saurare shi da kyau, ki ji abin da muka ce a yi domin samun sauƙi a gare ki da 'ya'yanki da 'yan uwanki. Abubuwan da za a haɗa, a tafasa su su huce, a ɗebi gishiri kaɗan, a zauna a ciki na minti 20. Ki zauna a cikin ruwan na minti 20, bacin ruwan ya huce ya yi ɗumi daidai yadda za ki iya zama. Wasu abubuwa ne wannan wanda za a haɗa mace ta zauna a ciki ta ga abin da zai fita daga gabanta. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV. Kamar da muke faɗa, ga masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. Waɗanda kuma suke buƙatar magani da muka haɗa za su yi mana test, za mu ce su kira. Abubuwa ne na faɗa wajen huɗu wanda uwar gida ko amarya za ta iya dafawa ta yi amfani da shi domin tsarkake gabanta, domin gyara gabanta. Na farko abin da na faɗa shi ne na ce a nemi wato magarya, ganyen magarya da kake ko sansamin shi, ganyen ko wanda aka daka duk zai. Bagaruwa ba sai ɗanya ba, ba kaza ba, ita wadda ake aunarwa bagaruwan nan za a iya samunta. Sai na ce a yi yaya? Sai hulba, garin hulba za a samu. Garin hulba za a ɗibi ganyen magarya da ɗan dama damki in ganye ne. Idan gari ne za a ɗibi garin magarya, wato ganyen magarya gari, za a ɗibi cokali 3. Za a ɗibi bagaruwa daidai kamar ƙwaya 7. Za a ɗibi garin hulba kamar cokali 2. Sai a haɗa su guri guda. Sai a ɗibi ruwa kamar lita 4, wato galan 1 ko roba fenti, sai a tafasa wannan abu. Wa'annan abubuwa da lissafa. Kai galan ya yi yawa ma, rabin galan lita 2. Sai a dafa. In an dafa sai a bar shi ya huce, wato a tace shi, sai a bar ruwan ya huce haka misali yadda mace in ta zauna ciki ba zai mata illa ba. So idan ta yi wannan sai ta ɗibi gishiri haka, kamar yadda kuka na yi haka da 'yan yatsuna, za a ɗan damƙe shi haka sai a barbaɗa a ciki. Shi kenan abin da na faɗa. Sai ta zauna a ciki. Idan ta zauna a ciki, ta samu wani guri da ta iya zama a ciki, sai ta yi minti 20 tana zaune. Shi ne na ce in ta tashi ta ga ruwan, ta duba ruwan ta ga me za ta gani cikin ruwan. Ke ko lafiya ki kalau baki da komai ki wannan, za ki je da za ki gyara gabanki. Shi ne abin da na ta faɗa. Ina fatan duk tambayoyin da kuke yanzu abin ya fito fili. Da fatan kuma za a gwada. Idan kuma an gwada kuna ganin natija, ku sanar da 'yan uwanku. Yara masu fama da ƙaiƙayin gaba ko kaza ko kaza, su ma ana musu. Idan ke babba an ce ki sa rabin galan, to su sai ki sa rabin rabi, daga 'yan shekara 12 zuwa 'yan shekara 4.
Ba iya mata ta zauna a ciki. Da fatan za ku gwada. Kar a manta da subscribing da sharing da kuma ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.